Allah malam, ina neman ƙarin bayani akan tashi cikin dare da falalai yin ibada cikin dare. Wallahi wani yana cin abin da muka rasa a zamanin nan, kuma shi yake raya zuciya. Duk wannan zaman gulma da muke da yi da mutane da tsegumi da maganganun marasa kan gado, duk rashin dare ne da baƙin cikin da muke samun kanmu a ciki. Kaga mutum ga kuɗin amma kamar an masa mutuwa, baya jin daɗin rayuwa, baya jin farin ciki, baya jin annashuwa. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallah da daddare zai tashi da annuri da safe, wanda ya sha bacci da daddare zai tashi cikin bacin rai da safe. To na ga wani malami ya faɗi wata dabara, ya ce ka kwanta da wuri, kakka wuce 10 baka yi bacci ba, in dai kana son ka dinga morar dare. In ka kwanta 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 sai ka tashi. Ko in ana yin sallah 5 ka tashi ƙarfe 4, kaga kayi baccin kusan awa 6 ko 7. Yace wannan awa ɗayan sai ka kasa shi 4, kai ibada kala 4 a ciki, sai ka kasa shi minti 15 biyar. Yace minti 15 ɗin farko sai ka kai alwala, ka zauna ka kai sallah, sai ka buɗe mushafin alƙur'ani, sai ka yi karatu na minti 15, kada kana duba agogonka. Minti 15 na cika sai ka tada sallah, sai ka yi raka'a 2 a minti 10, kowace raka'a minti 5, sai kuma ka yi shafi'i da wutiri a minti 5, ka yi raka'a 5 ita ma a minti 15, saura minti 30. Minti kuma 15 a cikin wannan shi kuma sai ka taiwa annabi salati. Minti 15 ɗin gaske kuma sai ka ta istighfari wal mustaghfirina, har kana ta istighfari har a kira sallah, sai ka tashi kai raka'atul fajri, sai ka tafi masallaci. Yace wallahi in ka saba da wannan, ka gwada wata guda ka gani, ya ce zaka ji wani daɗi a ranka, ka ji wani farin ciki a ranka. Gashi ibada 4 kai a awa ɗaya, kuma in wannan awa ɗayan ya zauna ya zame maka jiki, zaka ga in ma da lokacin ya sai ga ka tashi. To shine mutum zai ji daɗin rayuwa da safe. Amma an da daddare ba a yi komai ba, an ce da daddare a lokacin sahabbai sai ka ji unguwa ta ruɗe da karatun Ƙur'ani kamar ka shiga cikin kwangin zuma. Bu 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 za ka ji ana ta karatu. Muku yanzu ka zo da dai ka ji haushin kare, dai ka ji haushin kare. To ko wannan za ka ga Allah yana taya bandare. Kanu qalilan minan layli ma yahja'un, qumil layla illa qalila wa minan layli fatahajjad bihi na. Ka gani? To ana taya bandare. To da haka wannan shine a taƙaice falalar da mutum zai samu idan ya kiyaye a sallar dare. A wannan Salahuddin yana ba da shawara da muka ce a buɗe WhatsApp domin waɗanda suke saurare ko suke bibiyar karatu su dinga samu ko da sun yi tafiya. Kuma akwai tsohon karatu da muka yi na Muwatta wanda yake darasi 165, shi ma za a ɗora shi a kai. To sai aka ce da a buɗe abin nan WhatsApp, sai ba da wani link gashi nan, sai kai bayani ya link ɗin yake. Wata in ka shiga website ɗin nan namu za ka ga link an samu Muwatta Malik, sai ka danna ko? Eh, in mutum ya kwafin dare kawai zai ga da abin da aka yi zai dinga shigo masa. Haka in tambaya kake da shi ko ƙarin bayani iya wannan darasin na Muwatta, to za a in kana gida kana nazari wani guri ka nemi ƙarin bayani, to kana iya tura ta nan sai a gani. Abin ɗin namu shine ka shiga daurawa.net da ka sa a wayanka kawai www.daurawa.net, kana dannawa zai kai ka wannan shafin, sai ka ga gefe an sa Muwatta Malikin, an sa chat whatsapp.com, to sai ka danna nan, kana danna nan zai kai ka a abin nan, sai ka danna a WhatsApp ɗinka za ka ga ya buɗe. An gane ko? Kamar an yi inviting ɗinka ne zuwa group ɗin direct. To daga nan kuma za ka ga bayanai insha Allah, sai a ci gaba da. Kuma in ma tafiya aka yi, wanda duk suke halartar darasi za su ga me ake ciki, za a iya sanarwa ta nan sai kowa ya gani da sauransu. To muna fata Allah ya ba mu dacewa. Za mu sai mun yi amfani da su. Sheikh Usaimin ya ce Dole ne masu da'awa su dinga amfani da kafafen da masu barna suke isar da barna. Ice mu cike ta da karatu, mu cike ta da wa'azi, saboda ta nan ake lalata tarbiyyar mutane. To in ba mu yi amfani da waɗannan damammakin ba, sai a tafi da mu. Wanda ya ce wai gaskiya ne mace ba ta mutuwa da cikin ɗa namiji sai ta haife shi, injiwa rutsa da shi akan hanyarsa ta fatauci, an samu 'yan fashi sun tare motarsu suka ƙwace musu dukkan dukiyoyinsu. To Allah ya mayar masa da alheri, Allah ya mayar masa da alheri, Allah kuma ya tsare gaba, Allah kuma ya sa kafara ne, Allah ya buɗe masa wata hanya da zai mai da dukiyarsa fiye da waje ta tafi, kuma ya farin ciki da ita fiye da ta da.
Wato a cikin duhun daren ƙarshe, a magana mafi inganci shine a raba dare kaman gida uku, to mafi na ƙarshen shine mafi daraja. Kaman a yanzu farkon dare kan fara ƙarfe nawa? Misali mu ce 6:30. Ƙarfe nawa alfijir ke ketowa? Na'am? Biyar da kaɗan. To yanzu idan ka ɗauki misali ka ce daga 6:30 zuwa 5:30 na asuba, awa nawa ne tsakani? Akwai 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Kana da awa 11. Awa 11 sai ka yi divide by 3 ka raba ta gida uku. In ka raba awa 11 gida uku kana da nawa? Kaga kana da awa 3 da wani ɓangare kamar minti 20 20. To sai ka ɗauki ɓangare biyu na farko, awa 3 da minti 20, awa 3 da minti 20 ka haɗa su ya zama nawa? Awa 6 da minti 40. Sai ka ɗora awa 6 da minti 40 a kan ƙarfe 6:30 na yamma. Zai baka nawa? Zai baka kaman ɗaya saura minti 10 ko? To daga wannan lokaci kaman ka ce ɗaya da ‘yan kai ɗaya har zuwa asuba iya da daraja a dare. Idan kuma asuba ta kusa fitowa, to shi kuma yana da additional fa'ida a daren. Shi yasa Ƙur'ani ke bayyana mana a ƙarshen dare mu ba shi muhimmanci, ya zama wannan jaufin layl ƙarshen dare ɗin yana da tsada matuƙa da gaske. Lokacin karanta Ƙur'ani, lokacin yin sallan nafila, sannan lokaci ne na istighfari zuwa ga Allah. Shine wal mustaghfirina bil ashar, kamar yadda yake cikin Ali Imran ƙarshen aya ta nawa zai zama? Ƙarshen aya ta 17. Yace wasabirina wasadiqina wal munfiqina, sai ce me? Wal mustaghfirina bil ashar, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ya ce su ne mutane da suke masu haƙuri, masu gaskiya, masu ciyarwa, siffar bayan Allah na ƙwarai. Sai ce kuma masu neman gafara Allah a lokacin yin suhur. Shi ne irin kaman ƙarfe 3 zuwa 4 zuwa wayewan gari ko fitowan alfijir. Wallahi lokaci ne mai matuƙar tsada. A wannan lokaci duk yadda muka gaji, ko ba ka da lafiya a kwance, ka yi ta istighfari, ka yi ta istighfari, ka yi ta roƙon Allah ya gafarta maka. Istighfari na da matuƙar muhimmanci, ba wai ga wanda suke saɓon Allah ba, ga masu bin Allah ma muna buƙatar istighfari. Shi yasa ya ce wal mustaghfirina bil ashar, masu neman gafara a daidai lokacin suhur. Kuma ya ce wa bil ashari hum yastaghfiruna, aiko kamar cikin Zariyar aya ta 18 zai zama. Yace wa bil ashar, a wannan lokacin suhur din su bayan Allah na ƙwarai suke ga neman gafara ta Allah. Su ba masu ma istighfari kadai, wa bil ashari hum yastaghfiruna, suna yi ne ko da yaushe. Akwai wasu qualities a rayuwa idan kana so ka yi nasara, ka yi ƙoƙarin riƙe su. Insha Allah duk abin da kai a rayuwa za ka yi nasara. Na farko, uwa uba, damuwa da karanta Ƙur'ani, sauraron karatun Ƙur'ani, fahimtar Ƙur'ani, aiki da Ƙur'ani. Na biyu, biyayya zuwa ga iyaye, uwa da uba, a rayuwarsu da bayan sun koma zuwa ga Allah. Na uku, istighfari, musamman A ƙarshen dare ɗin nan kuma istighfari na haƙiƙa, ba wai irin astaghfirullah, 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 a'a, na haƙiƙa. Irin wannan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah shine Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi yake cewa istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Shi kansa istighfarin da muke wani lokaci shi ma dace a zauna a masa istighfari, saboda ganganci ne. Shi istighfarin ya cancanci a masa istighfari shi da kansa. So mu zama masu istighfari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na huɗu shine kar ka fi yi wa kowa sharri a rayuwa. Duk yadda kake, kar ka yi sharri ga wani. Sharri ko da harshe ko da ido ko da hannunka, kar ka kulla sharri kwata-kwata. Kuma in kana da iko, kar ka saka sharri da sharri. Duk wanda ya maka sharri, ka bashi da Allah, ka ga yadda zai kare. Kar ka saka sharri da sharri. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Wannan suna daga cikin muhimman al'amura. Akwai wasu bayan su da duk wanda ya riƙe su, insha Allahu ta'ala zai yi nasara. Allah shi samu wanye lafiya. In mutum ya riƙe, da ikon Allah zai nasara. Mafhum? Tayyib. Fa in istata'ata an takuna mimman yadhkuru Allah, idan ka samu iko ka zama daga cikin, ka zama mai ambaton Allah fi tilka sa'a, a wancan lokacin, saboda ƙarshen daren iya da data ba masu iya bautan Allah fa a dare sai mutum mutanen da Allah ya musu baiwa. In mutum ya Allah ya masa baiwa da yi nishaɗi yake yi, yake ji a ibadar dare, nishaɗi zai riƙa ji. Amma wanda bai da baiwar zama yake yana mamaki mutum ya yanke bacci ya yi sallah, yana mamakin a yanke bacci wai ana istighfari. Kuma kamar da nake gaya muku, ita fa bautar Allah in Allah ya sawwaka maka ba ta da wahala. To yadda wani yake mamakin ka a bautan Allah, kai kuma a daidai lokacin kana mamakin sa a sabon Allah ko a sharholiyar da ba ta da amfani duniya da lahira. Shi yana mamakin za ka tashi a ƙarshen dare ka bauta Allah, amma zai iya ɗaukan kuɗi daga nan ya tashi ya tafi Ingila, ya tafi Manchester kallon ƙwallon ƙafa. Duk wahalan airport ɗin nan da screening ya yi, process na visa ya yi, ya nemi kuɗin ticket, ya nemi kuɗin hotel, ya je ya zauna, ya je shiga stadium ɗin, kuma ana bubbuge shi. Saboda in ba harkar Allah ba ka tara jama'a da yawa a zauna lafiya. Yanzu muna zaune a nan kowa yana nutse, amma an ƙwallo ne sai Allah ya jarabe ka zauna kusa da wani ƙato ƙarfa, duk ƙwallon da aka buga sai ya buge, sai ta haka haka, sai ta haka da kafa su, shi ma yana buga ƙwallon, wai zai ci ƙwallon, sai ya ga shi kawai mahaukaci. Ka je ya yi ta maka duka a wurin, kuma shine sit ɗinka da aka baka, kuma stadium ne ya ci gaba da maka canja. Kuma ka je ka wannan wahalan tim ɗin da kake goyon bayan su, kuma sai a yi wasan a yi nasara a kansu, asara 10 da 40. Amma idan ya dawo kace a tashi a dare, sai ce wallahi ni haka Allah yi ni, ba na iya tashin daren nan, wallahi ni haka Allah yi ni. Kai ka ji wa Allah ƙarya, wai har miƙa yake, wai shi ba zai iya tashi, wai tun asali haka Allah ya kera shi. Ba wa Allah ya haka, wai miƙa ya ce wai shi haka Allah ya yi shi. Babu wanda Allah ya haka, sai dai kawai ka bar shaidan yayi nasara a kanka. Mafhum? Tayyib. Don haka duk yadda rayuwa take, mu riƙa tashi a ƙarshen dare muna cin riba. Ka sanya alam, abubuwa na zamani yanzu in baka da majure tashi, a wayarka akwai alam da kake iya sawa, a agogonka akwai al'amura da dama kana iya da su farkar da kai da ikon Allah a bacci. Wani ma agogon na ɗaki ake babba da yake ƙara sai ya tashe ka. A riƙa dagewa a tashi, kuma aka sa alam ɗin kar kuma yayi kuma a tashi a matse shi a bacci. Haka ake yi, kuma an sanya sai a matse, sai a kakkashe, sai da safe ce alam ɗin nan fa kaman ba a mafarki yayi, ba mafarki ba, kai kashe shi, kai ka ba wani a mafarkin da gaske yayi ka cuce shi, ya maka abin da bai maka amfani ba. Sai mu dage mu riƙa tashi muna ibada. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah shi jikan iyayenmu da malamanmu. Mafhum? Tayyib. Hadisi na 252 a Hisnul Muslim. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو
Shine ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Ayin ka tashi a dare ka da mazaje malam. In dai ka miƙe a dare to sauran ragwage ne. Mazaje a dare suke farauta. Ai wanda yayi ana gani kowa na nan ba a gane macito sai miya ya ƙare. Da kuma wahalan da ake sha a sallan dare.
Wannan rashin baccin, wannan kumburin kafan, wanda na san Allah ya saye su da 'yan matan aljanna ne. Eh mana, duk wanda ya tsaya da rasa ɗaki ne mai kyau. A jirguginka da Bakara da Ali Imrana cikin duhun dare, to ka haifu. Amma ka kwanta kai shiru, ga makiya, ga 'ya'ya ka haifa kana so su shiryu, ga lafiya kana so Allah ya baka, ga mahassadan da kai baka ma san da su ba kuma kake kwance. Ta ina ake wannan?
Za su cinye ka.
Za su gama da mutum. To dare na Allah ke ɗaukar, nan ake ɗaukar rijistan waɗanda aka zaɓe su. Ƙuri'ar ka kai ta ƙarshen dare, in ka ba da ta anan Allah ne zai amshe ta kuma ka ci zaɓen. In dai Allah ya zaɓe ka to ka yi nasara. Jama'a mun fahimta? To suka ce wannan shine Allah ta'ala ya yabi waɗanda suke sallan dare su istighfari a ƙarshen sa suna tuba. Ya ce wa kanu qalilan minal laili ma yahja'un, sun kasance kaɗan ne a cikin dare suke me suke kishingida. Imamu Zuhri da Alhassan al-Basri suka ce ai abun nufi suna yawan sallan dare ne kuma suna tsawaita ta. Ibn Abbas Allah ya ƙara yadda a gare shi da Ibrahimun Nakha'i suka ce ai abun nufi ba sa bacci mai yawa a dare. Wannan da Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun, sayyidina Abubakar sanadiyar wannan aya ta sauka. A ƙarshe lokacin ƙarshen dare suna yawan istighfari. Wannan shine hadisi ya tabbata daga Abi Huraira daga Imam Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukin sarki yana saukowa a lokacin da 1/3 na dare saura, zai sauko sama duniyar nan da muke gani, sauko wanda ta dace da shi. Kuma ba a dora mana dole sai mun tambaya mun sanya take ba, dan ba a bautar da mu da sanin wannan ilimin ba. Abin da aka bautar da mu, mi sallah, mi azumi, mi zakka, mi tuba, mi istighfari. Amma mai abun ne ya faɗa kuma mun yarda. Jama'a mun gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala yana saukowa, yakan rinka kira a wannan lokaci, yakan rinka cewa akwai wani man yad'uni, wanda zai kiraye ni, fa astajiba lahu, amsa masa. Wa man yas'aluni, wane ne mai roƙona? Kaga yas'aluni, ya roƙe ni duniya ko lahira, fa utiyahu, in bashi. Wa man yastaghfiruni fa aghfir lahu, wa zai nemi gafara na in gafarta masa.
Kafu akan qiyamul laili yana da wahala ya koma baya wajen riko da addini. Kuma duk abin da zai zo da sunan addini, wadda yake qiyamul laili zai ɗauki abun tak ba tare da ya ga nauyin abin ba. Amma in mutum zai iya sake sallan dare, to duk yadda kake ganin ya riƙe addini zai iya lalacewa. Qiyamul laili man sagir kamar wani turke ne, idan har kama kanka tarbiyya ka nemi taimakon Allah akan sallan dare, to insha Allahu al'amarin bin Allah kullum gaba gaba zaka dinga yi. Amma in ka sake qiyamul laili, to komai ma da ka iya sakewa. Wata ran sai kaga watan ka guda baka karanta alqur'ani. Qiyamul laili kamar yadda muka ambata shimfiɗa ce da kowane bawan Allah yake neman ya dace da ita. Mu yi ƙoƙari wajen tarbiyyar kanmu akan sallan dare. Alkhairai mafi yawa na duniya da lahira suna cikin ƙiyamun laili. Alkhairai mafi yawa na duniya da lahira suna cikin ƙiyamun laili. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisin Abu Umama al-Bahili, al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisin, Malam Albani ya hassana shi cikin Irwa'ul Ghalil. Annabi ya ce alaikum bi qiyamil layl. Annabi ya ce na hore ku da sallar dare. Karka yadda, kar ka yadda. Wallahi in dai kwanciya ne yana nan yana jiranka. Karka yadda, malama, kar ka yadda, kar ka yadda. In dai bacci ne yana nan, za ka zo ka yi baccin da ko an tashe ka ma ba da ka tashi. In bacci ne yana jiranka, kar ka yadda ka ɓata lokaci. Ubangiji ne ya umarce ka, annabinka ya hore ka da shi. Karka yadda. Annabi ya ce alaikum bi qiyamil layl. Annabi ya ce na hore ku da qiyamul layl, sallar dare, fa innahu da'abu salihin qablakum. Annabi ya ce qiyamul layl al'adar salihai ne kafin ku. Duk al'ummomin da suka zo, duk wani salihi, duk wani nagartaccen bawan Allah, to qiyamul layli al'adarsa ce. Ba fa yana yi ba ne, a'a, ta zama al'adarsa, al'adarsa ce. Rayuwarsa tana haɗe da qiyamul layli.
Rayuwarsa tana haɗe da ƙiyamun laili. Karka yadda waɗannan kwanaki da muke cikinsu, yau ba daɗi, jiya ba daɗi, gobe ma in aka wayi gari ba daɗi, ka yi ta ɓata lokacinka akan abin da ba shi da amfani. Karka yadda. Fa innahu da'abu salihin qablakum. Annabi ya ce qiyamul laili al'adar salihai ne. Salihi baya wasa da qiyamul laili. Jama'a, kun ga qiyamul laili, moromoron rayuwar duniya da lahira mafi yawa an sa shi a cikin qiyamul laili. Annabi ya ce fa innahu da'abu salihin qablakum, al'adar salihai ne kafin ku. Wa huwa qurbatun ila rabbikum. Annabi ya ce kuma kusanci ne zuwa ga Ubangiji.